Masu kallo da sauraron mu, a yanzu haka muna kasuwar Ƙofar Wambai, wadda kasuwa ce da ta yi shura wajen saida kayayyakin kwalliya da kayan mata a nahiyar Afirka baki ɗaya. Kuma cunkoso ya yi yawa a daidai lokacin da ake ci gaba da harkokin kasuwanci, ganin cewa sallah na ƙarasowa. A yanzu haka ga yanda al'umma suke kasance. Lawan Ayagi, wanda yake shine magajin garin kasuwar Ƙofar Wambai kuma mataimakin shugaban ƙungiyar ɓangaren 'yan koli, yana riƙe da kwamitin tsaro a kasuwar. Mun sami zarafin tattaunawa da shi, ya ce fa haƙiƙa sun yi tsari fiye da shekarun baya domin magance cunkoso a kasuwar. Ya bayyana cewar haƙiƙa kasuwar Ƙofar Wambai a yanzu haka ta yi fice a fagen tsaro, domin kuwa an samar da na'urorin zamani na sadarwa waɗanda sun sha bamban da sauran kasuwanni. A cewar sama dai, wannan shine karon farko da kasuwar ta samar da na'urar zamani ta sadarwa domin kuma inganta tsaro da kare dukiyoyin al'umma. Ya ce fa tabbas babu wata kasuwa da take irin wannan sai dai ta Ƙofar Wambai. Magajin garin kasuwar Ƙofar Wambai ɗin ya ƙara shaidawa manema labarai irin nasarorin da kasuwar ta samu a fagen.
An samu tsari wannan shekarar, kuma abubuwan da ake yi a kasuwar nan an rage kaso 60 cikin 100, kuma mutane suna ba mu goyon baya 100%. Na farko, mun daƙile shigowar ɓarayi mata da suke zuwa daga Katsina, daga garuruwa iri-iri, wasu ma ƙauyukan Kano suke. To Allah ya taimake mu, duk waɗannan sun rarrage shigowa saboda tsari da muka yi. Muka yi wa ma'aikatan uniform, muka ba su lasifika, kuma muke da oba oba wacce gaba ɗaya kasuwan nan duk inda kai magana ana jin ka. To wannan ya taimake mu wajen ba da wannan tsaro da muka yi. Kuma wannan shekarar ne muka fito da wannan salon, tunda wancan shekarar ma na yi wannan harkar, amma hakika ban taɓa samun nasara gagaruma irin ta wannan shekarar ba.
To mai girma magajin gari, kamar menene ya ja hankalinku wajen tabbatar da wannan aiki domin ganin al'umma sun samu inganci da kwanciyar hankali a cikin wannan kasuwa?
Gaskiya saboda kamar yadda ka faɗa, mu kasuwar mu ta yi shura, saboda a jihar Kano akwai abubuwan da dole sai ka zo kasuwar Ƙofar Wambai za ka same su. To don haka ga ko ina a Afirka ana dannowa, kuma congestion yana mugun yin yawa. Kuma alhamdulillah hukumomi ma na tsaro 100% a wannan kasuwa tamu mai albarka. Don banda taimakon nasu ma wani abun ba zai yiwu mu kaɗai a gunmu ba. Gaskiya duk abin da muka je musu da shi suna ba mu support kuma suna taimaka mana, kuma muna gudanar da ayyukanmu yadda ya kamata.
Akwai kyakkyawar dangantaka kenan tsakanin hukumar kasuwa da ƙungiyar kasuwa da kuma su kansu jami'an tsaro na ƙasa, musamman rundunar 'yan sanda.
Ai constitution ɗin ma da aka bani na wannan harkar a haɗe nake da su, wanda mun yi linking ne tare, za mu ringa yin aiki tare da su.
To mai girma magajin gari, kamar akalla a iya tunani ko hasashe, kamar ƙasashe suke shigowa wannan kasuwa domin gudanar da kasuwanci, musamman ganin cewa sallah na ƙaratowa?
To ai mu musamman ma yanzu da aka ce ma kai Saudiya ma fa in za a tafi nan ake zuwa a sai kaya a tafi da su. Banda ƙasashenmu na Afirka da suke zuwa ko ina nan ka zaga kasuwan nan lodi ake. Suna zuwa su sai kaya saboda ana samun kayan da sauƙi, wanda sun fi ma su fita ƙasar wajen su je su siyo sauƙi nan in sun buga da canjin yanda ya kamata. Saboda ita ƙasar waje in ka je suna da buƙatar quantity ne. An za ka je ka sai abu katan 5, 10 a ƙasar waje, gwara ka zo nan kasuwar mu mai albarka ka zo ka saya ka kai ƙasar ka ta Afirka ka je ka siya.
Ka yi batu ne na harkar wato tsaro a wannan kasuwa. Yaya batun cunkoso, wane hanyoyi ake bi domin rage cunkoso ganin cewar al'umma sun yi yawa?
To waccan shekarar yanzu ma gaba ɗaya titin IBB baya biyuwa. To amma wannan shekarar alhamdulillahi gashi nan ana ta wucewa da congestion ɗin, amma alhamdulillah ana ta wucewa, 'yan adaidaita sahu da motoci duk suna wucewa lafiya lafiya, amma ba kamar yadda suke da ba. Dole mutum sai dai tafi a slow. Amma can shekarar ai yanzu ma baka isa kana da abin hawa ka shigo kasuwar Ƙofar Wambai ba. Kaga mun samu babban nasara wannan shekara, wanda muna sa ran in Allah ya da dama gwamnati kuma ta ce za ta taimaka mana, ga tituna nan kuma tana yi. To ta faɗaɗa mana titin kuma za ta gyara shi yanda shi kansa cunkoson wannan shekara mai zuwa ba za mu sha wahalar da muka sha wannan shekarar ba in Allah yadda.
Akwai wasu matsaloli ne da kuka soma tun daga wannan aiki naku na tabbatar da tsaro a kasuwar nan a wannan shekarar?
To gaskiya ni wallahi tun da na fara harkar tsaron nan sai in ce ma ban samu matsala ba. Me matsala? Mutane su ji ba su gamsu da aikinka ba. Mu wallahi ma'aikatan mu sun je ma wani lokacin ma.
Haɗin alheri ake musu saboda daɗi ma da ake ji da kai, tunda ba za ka iya ba, mai shago ka zo ka tarar ane maka, wanda a kullum iya yara harka oba oba ɗinnan da muka yi wa yaran ɗinta, muna binkito wa mutane yara kamar sama da 10 ko fiye da haka. Ko a yanzu ma muna da kuɗaɗe da aka tsinta, muna ta cigiya masu su zo su karɓa. Har yanzu dai Allah bai sa sun zo. Kuma wannan ma'aikatanmu ne suke kawo kuɗin su ce an tsinta a guri kaza. Wanda yake da rabansa yana zuwa ya tadda mu, mu bashi abinsa in ya faɗi kalarsu. Wanda kuma ba rabansa muna ajiyewa ofis ne, ƙungiya babbar ƙungiya kuma ita ta sanya za ta yi da su.
To, abu na kusa da ƙarshe, na tabbata wannan nasarori da ake samu ba su samu ba sai da haɗin kai da goyon baya na 'ya'yan ƙungiyar da kuke shugabanci da kuma masarautar wannan kasuwa.
To alhamdulillah.
Ina saƙo ga al'ummar kasuwa da gwamnati da masu hannu da shuni?
To alhamdulillah, gaskiya uwar ƙungiyar kasuwa ta taka rawar gani wajen ba da haɗin kai, kamar chairman forum wanda yake shine gamayyar ciyamomi na kasuwan nan, gaskiya sun ba mu haɗin kai kuma su ne mana godiya. Allah ya taimaki sarkin kasuwa Alhaji Bashir, wanda gaskiya kusan shi ya hassasa wannan harka ta kwamitin tsaro, kuma ana nan ana yin ta. To shi ma Allah ya saka masa da alheri, kuma ya ba da gudunmuwa. Kuma wannan abu da ake, baka ji farin cikin da yake ba, ko ya ji za mu samu matsala, shi ma hankalinsa a tashe.
A yanzu haka dai kasuwar ta Ƙofar Wambai na ɗaya daga cikin kasuwannin da ake alfahari da su a faɗin Afirka. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, Alsababa Hausa, daga Kano a Najeriya.